Assalamu alaikum wa rahmatullah, Malam Musa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ustaz Zahraddin.
Barkanmu da wannan lokaci.
Masha Allah, barka.
Sannan kuma ina lale maraba da masu kallo da sauraron mu.
Masha Allah.
Malam, so nake a matsayinmu na musulmi mu koma tushenmu.
Gaskiya.
Abin da nake nufi shine, tunda mu musulmi ne, muna da madogara, kuma Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana cewa annabi shine abin koyi a gare mu.
Gaskiya ne.
To ba za mu iya kwaikwayon shi ba sai mun san rayuwar shi.
Gaskiya ne.
To a dalilin haka nake so idan Allah ya bada iko mu ɗan tattauna a taƙaice wanda bai kai minti 10 ba kan rayuwar shi, gaba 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 gaba, domin amfanuwar mu gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
To malam, ban sani ba ko za ka ɗan faɗa mana muhimmancin sanin tarihi ma tun tushe, tun farko?
Gaskiya ne. Ustaz Zahraddin, jazakumullahu khairan. Allah ya saka maka da alkhairi da tunani akan wannan maudu'i wanda yake mai mahimmanci. Tarihi, watan mu koma asali, watan tushenmu. Lallai gaskiya tarihi shine abin da ya fi komai muhimmanci a rayuwar ɗan adam.
Na gane.
Saboda da tarihi ne ɗan adam zai san ina ya fito, ina yake yanzu, ina kuma za shi. Tarihi shine zai gaya maka yaya kake a da can, yaya kake a yanzu, yaya kuma za ka kasance a gaba.
Na gane, na gane.
Malam Zahraddin, akan kira mu Banu Adam, ‘'Ya'yan Adam.
‘'Ya'yan Adam.
To kaga yana da kyau a ce mu koma can asali, can tushe.
Ta babanmu kenan.
Babanmu Annabi Adam alaihi salam. Saboda ana kiran mu da ‘'ya'yan shi. To ko wane ne shi Annabi Adam alaihi salam? Annabi Adam, kamar yadda Alƙur'ani ya bamu labari, in ka duba Alƙur'ani shine tarihin mutum na farko da Allah ya fara da shi a cikin Alƙur'ani.
Babu shakka, babu shakka.
Kana shiga Suratul Baqara, Ka ji kamar wajen aya 30 a Suratul Baqara har zuwa 39, da tarihin shi Annabi Adam Allah ta'ala ya fara.
Baƙara, haka tabbas. Wannan ma malam yana ƙara nuna mana muhimmancin tarihi kenan a rayuwa.
Gaskiya ne, tabbas wannan shine gaskiya. So kamar yadda dai Alƙur'ani ya gaya mana, Allah ya ta gaya wa mala'iku zai halicci khalifa a bayan ƙasa. Suka ce za ka sanya wanda za su yi fasadi a ciki, muna tsarkake sunanka, muna girmama ka, muna kaza. Allah ya ce musu na san abin da ba ku sani ba. To Allah yana da manufan da ya sa ya halicci Annabi Adam, kamar yadda ya gaya mana a wurare da dama Alƙur'ani, ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu.
Malam, ban katse hanzarinka ba.
Na'am.
A nan akwai darasi da nake gani ya kamata gaba ɗaya mu ɗauka. Su mala'iku suna ganin cewa abin da Allah zai halitta za a samu matsala.
Gaskiya ne.
Kamar yadda mu ma in Allah ya jarabce mu sai mu yi tunanin an samu matsala ba za a samu matsala, sai Allah ya ce na san abin da ba ku sani ba. Hikimar Allah ta wuce tunanin ɗan adam, ta wuce tunanin halitta kenan.
Allahu Akbar. Gaskiya ne Ustaz Zahraddin. Jazakumullahu khair. Wannan abu ne mai muhimmanci sosai. To a taƙaice dai Allah ya gaya mana yadda ya halicci Annabi Adam, wanda yake son hakan ya shiga Suratul Baqara, ya shiga Suratul Araf, ya shiga Suratul Saffat, da surarraki dai daban-daban inda Allah ta'ala ya bada labarin Annabi Adam alaihi salam.
Surori daban
To Annabi Adam aka halicce shi, aka sanya shi ya rayuwa a gidan aljanna. Da shi da matan shi Hawwa'u. Allah ya umarci mala'iku da su yi sujjada ga Annabi Adam don girmamawa. Bayan Allah ya masa tambayoyi akan abin da suka kasa ba da amsa, shi kuma Annabi Adam Allah ya bashi ilimi ya ba da amsa. Sai Iblis ya ga a shi fa ba zai iya yin da'a kan haka ba. Sai wa Allah tsaurin ido, yi wa Allah ta'ala rashin kunya. Subhanallah. Allah ya ce, ya Iblis, me yasa ba za ka yi sujjada ga abin da na halitta da hannayena ba? Ya ce ai shi ya fi shi. Subhanallah.
Girman kai kenan.
Girman kai. Ya ce ai ka halicce ni daga wuta, shi kuma ka halicce shi daga yunƙu ko turbaya.
Subhanallah.
Subhanallah. Kaga har sai ya fara Yana kawo Misali, kwatance.
Analogy. misali.
Da wannan Allah ya yi fushi, ya tsine wa Iblis albarka, ya kuma kore shi daga rahaman shi.
Wannan ma malam kaga yana karantar da mu girman kai na jawo fushin Allah.
Gaskiya ne.
Yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa.
Gaskiya ne, da hasada.
Da hasada.
Kaga abin da ya kawo girman kan shine hasada. Yana ganin dan me za a yi kaza shi kaza. Subhanallah. Kaga mai hasada da wa yake kenan?
Da Allah yake yi.
Da Allah yake. Allah ya kiyaye.
Amin.
To wannan dai ya kai ga Iblis ya alƙawari, ya roki Allah ya jinkirta masa zuwa ranar tashin kiyama. Allah ya ce an jinkirta maka.
Ya ce to na rantse da girmanka da buwayanka ya Allah, sai na halakar da shi da zuriyar shi sai ‘yan kaɗan.
Shaiɗan ma ya sanya ya rantsuwa da Allah.
Ya yi rantsuwa da Allah akan sai ya halakar da Annabi Adam da shi da zuriyar shi sai ‘yan kaɗan.
La haula wala quwwata.
To kaga kenan daga nan ne aka samo matsalan tun farko. Shaiɗan ya yi alƙawarin sai ya halakar da mu sai ‘yan kaɗan.
Ta, Malam, zan katse hanzarinka a nan.
Na'am.
Saboda kamar yadda muka faɗa ba za mu tsawaita ba, kuma mun zo kan gaba.
Na'am.
Za mu ji a shiri na gaba in Allah ya nuna mana yadda aka yi suka kaya tsakanin shi Iblis ɗin da Annabi Adam a aljanna.
Na'am. Gaskiya ne.
Insha Allah.
To,
To ban sani ba ko akwai ɗan kalamai da za ka rufe mana da shi?
To, a ƙarshe abin da nake son rufe da shi shine yana da kyau mu duba mu ga yadda rayuwar Annabi Adam ya gudana da kuma yadda yaƙi ya faru tsakanin shi da Iblis.
Na'am.
Insha Allah, in Allah ya kai mu shiri mai zuwa sai mu ji menene ya faru, ya kuma shaiɗan ya samu dama akan Annabi Adam alaihi salam.
To, masu kallo da saurare, za mu dakata daga nan. Idan Allah ya sake haɗa mu, sai mu ci gaba daga inda aka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.